يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 159 a karatun littafin Al'adabul Mufrad wanda muke gabatarwa, wato littafin al-Imam Bukhari, Allah madaukake masa rahama. A yau za mu karanta da kuma sharhi a kan hadisi na 724, wato daga shafi na 236 zuwa hadisi na 730 insha Allah. Wannan darasi yana ɗauke da bayani akan muhimmancin gaskiya ga musulmi. Allah ka samu iya. Al-Imam Bukhari ya kawo babi na 301, shine babu man sa'ala Allah al-afiyata, babi akan wanda ya roki Allah wato ya bashi lafiya. حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة بن الحجاج قال حدثنا يزيد بن خمير الرحبي قال سمعت سليم بن عامر الكلاعي. يزيد بن خمير يتي ياتي سليم بن عامر الكلاعي، wato ya kawo hadisin Awsat bin Ismail al-Bajali. Awsat bin Ismail al-Bajali ya ce qala sami'tu Abubakar as-Siddiq, na ji Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda sa gare shi, ba'da wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a bayan rasuwar manzon Allah. Akwai riwayar da ta zo tana Sunan Tirmidhi na hadisin nan, ya ce ya ji Sayyidina Abubakar khatabana hina istukhlifa, wato Sayyidina Abubakar ya gabatar da huduba a lokacin da aka naɗa shi shugaba, lokacin da ya zama khalifa a bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan ita ce hudubar farko da Sayyidina Abubakar ya gabatar. Qala ya ce qama an-nabi sallallahu alaihi wasallam amal awwala, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a shekarar farko Sai ya ce makami haza, wurin da na tsaya ɗin nan, in ji Sayyidina Abubakar. To abin da yake nufi da shekarar farko a larabci, idan mutum ya faɗi haka, yana nufin al'amu sabiq, shekarar bara. Maimakon ka ce shekara da ta wuce, ka ce shekarar farko, don wannan ita ce ta biyu. Wato as-sabiqu ala hadha al'am da yake nufi da cewa shekarar farko ba shekarar farko zuwa hijira da ya zuwa Madina ba ne. Wato sai Abubakar yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a bara ya tsaya a inda na tsaya ɗin nan, wato akan mimbarinsa. Lokacin da sannan Abubakar ya faɗi wannan, sun mabaka Abubakarin, sai sayyidina Abubakar ya fashe da kuka. Me dalili? Saboda tuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mutanen Allah ya sa musu son Annabi sallallahu alaihi wa sallam mai tsananin gaske, bare kuma sayyidina Abubakar As-Siddiq. Gashi yanzu shine shugaba, ya tsaya akan mimbari zai yi huduba, sai tunanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masa. Saboda haka sayyidina Abubakar sai fashe da kuka. Tana yiwuwa sayyidina Abubakar ya yi nufin ya faɗi magana mai ɗan tsawo, amma saboda begen manzon Allah sai ya taƙaita. Sayyidina Abubakar ya ce alaikum bis-sidqi, ku riƙe gaskiya. Allah ya ƙara masa yarda. Wannan magana ce a dunkule, maimakon ma a ɗauki lokaci mai tsawo ana gabatar da huduba, sai na Abubakar ya faɗi magana takaitacciya, duk mai hankali ya gane. Alaikum bisidiki, ku yi riko da gaskiya, shine alaikum bisidiki, ku riƙe gaskiya. Fa innahum ma'al birri, saboda gaskiya tana tare da halin kirki. Wa huma fil jannati, kuma su biyu ɗin nan suna kai mutum aljanna. Wa iyyakum wal kadhiba, kuma ku kiyaye ƙarya, shine iyyakum wal kadhib, ku yi hattara ku bari. Fa innahu ma'al fujur, saboda ƙarya tana tare da fajirci. Asali da larabci idan aka ce al fujur ana nufin al mailu anil haqqi, fandarewa, barin gaskiya. Idan aka ce wa mutum fajiri ana nufin mutumin da ya fandare, wanda ya kauce ya bar gaskiya. To da ƙarya da barin gaskiya suna tare, in ji Sayyidina Abubakar, Allah ya kare yadda sa gare shi. Ya ce wa kuma fin nari, kuma su biyu ɗin nan suna kai mai yin su wuta. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Wa sallallahu al-mu'afata, kuma ku riƙa roƙon Allah ya kuɓutar da ku. Wato al-mu'afata shine as-salamatu min afati zahir wa amrad al-batn. Mutum ya riƙa roƙon Allah ya kuɓutar da shi wato daga cututtuka da suka shafi jiki da kuma zuciya, shine al-mu'afat. Ku riƙa roƙon Allah afuwa, ku riƙa roƙon Allah wato kuɓuta daga dukkan wani aibu wanda ke iya shafan jiki da kuma aqida. Sai ya ce fa innahu lam yubta ba'da al-yaqin, saboda ba a taɓa ba ma ɗan adam wani kyauta ba a bayan imani khairun, kyautan da tafi masa alkhairi min al-mu'afati, fiye da kuɓuta daga fitina. Babu kyautan da tafi wannan. Shike na huɗu wa sayyidina Abubakar, Allah ya kare yadda sa gare shi, wanda dama sun yi koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai huɗu ba idan ta zanta takaitacciya takan ba da ma'ana mai yawa. Malamai sun yi magana akan sharhi game da hudubar sayyidina Abubakar ɗin nan, sharhi mai tsawon gaske, saboda ilimin da hudubarsa ta ɗauka, wato ilimin yana da yawa. Misali al-Imam Sindi, littafin Hashiyatul Musnad al-Imam Ahmad, yana juz'i na farko shafi na 22, Wato ya ce kama annal yaqina salamatu min afati alqalbi wa maradihi alladhi huwa shakk. Idan aka ce yaqini, dan sayyidina Abubakar ya faɗi abubuwa guda biyu a nan, ya ce yaqini sannan ka roki Allah kuɓuta daga dukan wata fitina. Da farko yaqini, yaqini ba imani kawai ba ne, wato zuciyarka ya zamanto ta kuɓuta daga dukkan wata cuta ta shakka da ke iya yin lahani mai imani, shine sai a ce mutum ya cimma yaƙini. So yaƙini imani ne da ya kai makura wanda babu datti a tare da shi. Idan har ka samu yaƙini, wato shine ka samu ƙarfin imani, to zuciyarka kenan ta gyaru, to saura kuma jikinka shi ma ya gyaru. Wannan shine al-mu'afat. Bayan ka samu kyauta mafi girma, kyauta mafi girma ita ce ka samu lafiyar zuciya, imani tabbatacce a zuciya wanda babu dauda a tare da shi, wannan shine ake kira al-yaqin. To kana buƙatar kuɓuta kuma daga fitina ta zahiri. Bayan wancan fitina ce ta baɗini, Allah ya kare ka. Saura fitina ta zahiri, saboda suna da alaka. Shi mutum yana buƙatar su gaba ɗaya. Kana buƙatar kuɓuta daga fitina ta zuciya, kana buƙatar kuɓuta daga fitina ta jikinka. To idan ka samu waɗannan abu biyu, to ka gama samun daɗin rayuwa. Shine abin da Sayyidina Abubakar ya mana huɗu ba akai, yake cewa mu riƙa roƙon Allah ya ba mu kuɓuta daga dukkan wata fitina da za ta shafi jikinmu, saboda baya ga imani babu alheri, babu kyautar da Allah ya madan adam wanda ke ɗauke da alheri fiye da wato wannan da. Wal amru yahtaju ilayhima jami'an wala yantazimu bidunihima la fi din wala dunya. Malamai suna cewa duk musulmi yana buƙatar abu biyu ɗin nan, yana buƙatar yaqini, yana buƙatar kuɓuta. Yani anna al-marad alladhi la yu'addi ila khalal fi din. Allah ya kare ka daga cutar da za ta iya kawo maka aibu ma imaninka. Saboda idan ka samu yaƙini, idan baka samu kuɓuta daga fitina ba, fitina tana iya sa illa mai yaƙini. Mutum nawa ne yake da aƙida, saboda jinya mai tsanani a waye gari ya samu kansa wajen boka. Kaga cuta ce ta zahiri amma ta yi lahani ma imani. Shine abin da sunna Abubakar yake mana ishara da shi. Wa hadha la yunafi al-afiya kama كيف والأخبار يسألون العافية ومع ذلك كثيرا ما تحصل لهم الأمراض. Wato abin da sayyidina Abubakar yake faɗa, mu riƙa roƙon Allah ya kuɓutar da mu dukkan wata fitinar da za ta shafi imanin mu. A ƙarshe sayyidina Abubakar ya ce wala taqaqu, kada ku yanke hulɗa da juna, wala tadabaru, kada ku riƙa juya ma juna baya. At-tadabur shine an yi walli kullu wahidin minhum sahibahu duburahu, ka juya ma dan uwanka musulmi baya, in ma ta ra'ayi, don akwai mutumin da ke adawa da wani, ko da gaskiya ya faɗa sai yayi suka, wanda shi ake kira at-tadabur. Wala tahasad, kada ku riƙa kyashin juna, wala tabagabu, kada ku riƙa kiyayya, diddul mahabba, tabagabu, kada ku riƙa kiyayya, wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance bayan Allah ɗan uwan juna. Allah ya kara masa yarda. Akwai ƙari da ya taho a hadisin al-Imam Ahmad, Sayyidina Abubakar ya ce kama amarakumullah wa kunu ibadallahi ikhwanan kama amarakumullah, ku kasance bayan Allah ‘yan uwan juna kamar yadda Allah ya muku umarni, wato a cikin Alƙur'ani, ya'ni fi ta'a wal mu'awanati 'ala alkhairi, shine ta'awanu 'ala albirri wat taqwa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce mu haɗa kai akan abin da ya shafi aikin ƙwarai, abin da ya shafi tsoron Allah. La fil ma'siya wala ta'awanu 'ala al-ismi wal udwan. Allah maɗaukaki ya hana mu haɗa kai ta wajen sabon Allah. Wannan hudubar tana a Sunan Kubra na al-Imam an-Nasa'i, kuma tana Sunan Ibn Majah, babu du'a'i bil afwi wal afiya. Yanda lafazin ya zo haka a nan, haka ya zo cikin Sunan Ibn Majah.
Yana Sahihu Sunan Ibn Majah hadisin 3118 da kuma Sahihu Jami'i Sagir hadisi na 472. Shi Sayyidina Abubakar ya gabatar da huduba, amma duk abin da ya faɗa ɗin nan kalmomin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya faɗa, wato kamar yana tunatar da sahabbai ne, wato nasihar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu. Misali, akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda yake arba'un hadis, wanda ya zo da bayani kai tsaye na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya ce: "Alaikum bis-sidqi", ku yi riko da gaskiya, fa inna sidqa yahdi ila birri, saboda riko da gaskiya yana kai mutum ga samun shaidar halin kirki, wa innal birra yahdi ila aljanna, halin kirki fa idan mutum ya riko da shi yana kai shi aljanna. Wa ma yazadu ar-rajulu yasduqu, mutum ba zai gushe ba yana ta ƙoƙarin gaskiya, wa ya taharra sidqa, yana kirdado, yana ta ƙoƙari ya dace da gaskiya ɗin nan, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har sai an rubuta shi ya zama Siddiq a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa iyyakum wal kadhib, ku kiyaye ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, saboda ƙarya tana kaiwa ga fajirci, wa innal fujura yahdi ila an-nar, kuma fajirci yana kaiwa ga wuta. Wa ma yazalu ar-rajulu yakzibu, mutum ba zai kushe ba yana ƙarya, hatta wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kazzaba, har sai an rubuta shi wane yanzu makaryaci ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga hadisin Abdullah bin Mas'ud ya tabbatar manzon Allah shi ya faɗa, amma sayyidina Abubakar bai ce annabi ya faɗa ba. Ya fara kudubarsa sai ya fashe da kuka, sai ya ce: "To, ku yi riko da gaskiya." Kamar dai hadisin ya so ya gaya masa haka saboda muhimmancin wannan hadisi, wanda shine hudubar sayyidina Abubakar ta fari. Hadisin Abdullah bin Mas'ud yana Sahihul Bukhari, Kitabul Adab, inda Imam Bukhari yake fassara "Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin". Yana Sahihu Muslim, babu qubhi al-kadhib wa husni sidqi wa fadlihi. Al-Imam Nawawi daga cikin waɗanda suka yi sharhin hadisin nan, sharh Sahih Muslim, juz'i na 8, shafin 492, wato ya ce qala ulama, malaman sunna sun ce game da wannan hadisin, ma'ana ku anna sidqa yahdi ila al-amal as-salih al-khalis. Idan mutum yana gaskiya, to gaskiyar nan tana sa shi har ya koma yana aiki mai kyau, aiki mai tsarki, mai kulli mazmum, aikin da bashi da wani aibu, saboda gaskiyar da mutum yake yi. Ya shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sidqu yahdi ila albirri. Idan mutum yana gaskiya, to gaskiyar nan tana sa sai ya zama mutumin kirki, ko da ba mutumin kirki ba ne. In dai yana gaskiya, to gaskiyar tana kora shi sai ta kai shi ga ainihin cin mahalin kirki. Kaga kenan gaskiya tana da albarka. Saboda shine ya ce albirru ismun jami'un lil khairi kullihi. Da larabci idan aka ce albirru ana nufin dukkan alkhairi. Akwai masu cewa albirru ita ce aljanna, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innal birra yahdi ila aljannati. Saboda haka mutumin kirki shike shiga aljanna. Wa amma al-kadhib fa yusilu ila al-fujur. Ita ƙarya yau da gobe tana sa mutum ya zama fajiri, komai rikonsa da addini. Idan ya riƙe ƙarya, to tana da ɓatar da shi, sai zama fajiri. Me fajiri? Wa huwa al-mailu ala al-istiqama. Al-fujur shine mutum ya kauce ma ainihin tafarki na ƙwarai. Ko malamai na cewa idan aka ce mutum ya kai ga hali na fajirci, to ana nufin al'inbi'atu fil ma'asi, mutum ne wanda zuciyarsa ta riga ta yi riko da sabon Allah, saboda ka ita ke mar umarni ma ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato ya riga ya saba da sabon Allah, wanda shi ake ce mafajiri. To sai malamai suka ce haza fihi hasun ala taharrur sidiq. Wannan Yana kwadaitar da mu mu riƙa kamanta gaskiya, mu riƙa kamanta. Shi yasa kalmar ta zo cikin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake wa ma yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa, yataharra as-sidqa, wanda ya nuna maka ita gaskiya sai ana kamanta ta, ka riƙa kamantawa. Manzon Allah ya san sallallahu alaihi wasallam ya sani cewa cimma kamala abu ne mai wuya, saboda ka sai manzon Allah ya ce mutum ya riƙa ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙarin gaskiya. Me ake nufi da ƙoƙarin gaskiya? A riƙa shine qasduhu, ka riƙa kulla niyyar kana son ka yi gaskiya a zuciyarka, wal i'tina'u bihi. Duk abin da za ka yi, abu na farko da za ka kulla shine zan yi gaskiya a wannan abin, ko mene ne, wato shine taharrus sidqi. Domin da yawa ba mu haka. Duk abin da za ka yi a rayuwarka, da farko ka tuhumi zuciyarka, zan yi gaskiya a wannan ko a'a? Shine abin da manzon Allah yake nufi da taharrus sidqa. Sai ka kulla niyya a ko menene za ka aikata. Duk abin da za ka yi, ka riƙa kirdado, kana tunani, kana kudurtawa a zuciyarka wannan abin zan yi gaskiya. To idan mutum yana sa kansa haka, wa ala tahzir min al-kasb, yana tsoratar ma kansa yin ƙarya, wa tasahul bihi, da kuma sakaci. Domin da yawa mu'amalar mu ta mu'amala muke sakaci har ƙarya ta shiga. In ji al-Imam Nawawi, malamai da ke fassara maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine abin da Sayyidina Abubakar yake faɗa. Fa innahu idza tasahala fihi kasura minhu. Idan kana sakaci game da ƙarya sai ta yawa. Idan kana ba da himma ga gaskiya sai ta yawa. Wato sai ka ba da himma, sai ka kulla niyya, kuma ka riƙa sa abin a ranka duk abin da za ka aikata, to fa wannan abin yana shiga ciki. Fa urifa bihi, yau da gobe sai a ce a aiwa da mai gaskiya ne, saboda ƙoƙari da kake na niyyar gaskiyan da riko da ita, har za ka samu wannan shaida a cikin mutane, a ce a wani mai gaskiya ne. Fa katabahu Allahu li mubalaghatihi siddiqa, sai Allah ya ce ku rubuta shi ya kai martaba ta as-siddiq ko da bai kai ba, ku rubuta shi saboda niyyarka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Me dalili? Saboda kawai niyyarka kana so ka zama mai gaskiya, sai Allah ya ce ku rubuta, ya cimma wannan. Allah ka samu iya. Idan ƙoƙari ce mutum ya sa a gaba, to nan ma haka Allah zai rubuta, Allah zai ce a rubuta shi ya tabbata makaryaci. Wa ma'ana yuktaba huna yuhkamu lahu bidhalik. Abinda ake nufi da cewa za a rubuta shi ne za a hukunta wa da makaryaci ne. Idan an hukunta kuma shi kenan. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cikin hadisin Abdullah bin Mas'ud, gaskiya tana kai mutum aljanna, albirru yahdi ila aljanna. Haka ma Sayyidina Abubakar ya faɗa cikin huduban nan, gaskiya tana kai mutum aljanna, halin kirki, wanda ya zo cikin hadisai da yawa. Ta wasu riwayoyi da aka samu akwai hadisin Ubada bin Samit, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idmanu li sittan min anfusikum admanu lakum aljanna. Manzo Allah ya ce masahabbai, ku lamunta min abubuwa guda shida, ni kuma na muku lamunin aljanna, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kamar ku min alkawari za ku riƙe shida, ni ko na muku alkawari duk wanda ya tashi da shida ɗin nan zai tafi aljanna. Annabi zai tsaya masa, Allah ka tsaya mana. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu idza tumintu. Na farko, idan an ba ku ajiya kuma ya na ɗaya kenan, cewa na ga ajiya, to ajiyan nan a maida shi. Na biyu, aufu idza ahadtum, idan kun kulla alkawari ku cika. Na uku, usduqu idza haddastum, idan za ku yi magana ku faɗi gaskiya. Na biyar, wahfazu furujakum, ku tsare al'aurakum. Yace wa guddu absarakum, kuma ku runtse idanunku game da kallon haram.
Da ya ce wa kufu aydiyakum, ku tsare hannuwanku daga taba abin da Allah ya haramta, wanda yana da wahalar gaske. Ga sunan da sauƙi in ji manzon Allah, guda shida ne, riƙe in ka riƙe su to ka tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka lamuni zaka shiga aljanna. A baka ajiya kamar daidai, ka yi alkawari ka cika, maganar ka babu ƙarya, kana ƙoƙari, sannan ka tsare al'aurarka da kuma idanunka, sannan ka kame hannuwanka daga abin da Allah ya haramta. Wane mutum sai wanda Allah ya tsare. Allah ka samu iya. Yana silsilatu sahiha hadisi na 1470. Manzo Allah ya ce na ma muku lamunin aljanna. Kaga shine abin da sayyidina Abubakar ya faɗa, ya ce as-sidqu yahdi ila aljanna, yahdi ila albirri wal birru yahdi ila aljanna. Wato halin kirki, innal birra yahdi ila aljanna, yakan kai mutum ga aljanna. Saboda mutumin kirki shike samun shiga aljanna kamar yadda manzon Allah ya faɗi. Sannan akwai hadisin Abu Umama al-Bahili, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ana za'imu baitin fi rabdil jannati liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqa, wa bi baitin fi wasat al-janna liman taraka al-kadhib wa in kana mazihan. Na yi lamunin aljanna, na yi lamunin wani gida a tsakiyar aljanna ga mutumin da ya bar ƙarya ko da ta almara ne, ko da ta wasa ne, ko da ta wasa kar ka yi ƙarya. In dai ka bari to a tsakiyar aljanna annabi ya maka lamuni za ka samu gida. Sai manzo Allah ya ce bi baitin fi a'la aljannati liman hasuna khuluquhu. Na kuma yi lamuni a saman aljanna makura akwai gida, duk mutumin da halinsa ya yi kyau to zai samu. Su kaga da kyan hali da gaskiya duk suna kaiwa aljanna, wanda shine abin da sayyidina Abubakar ya faɗa. Ya zo hadisin sahabbai daban-daban, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi. Hadisin Abu Umama al-Bahili yana sunan Abi Dawud, kuma shi ma isnadin sa yana da kyau, yana sahihu targhib hadisi na 2648. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya mana ishara da cewa abu ne mai wuyan gaske mutum ya samu kamala ta gaskiya. A ce wane cikakken mai gaskiya ne, abu ne mai wuya. Shi ya da ka fahimta da manzon Allah yake cewa wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa, kamar yadda sayyidina Abubakar yake faɗi shi ma, mutum ya riƙa ƙoƙarin gaskiya, inda ya cimma kamala ba za a faɗi haka ba. Saboda haka yasa da gaskiya da kiyayewa a haɗe suke, saboda cimma kamala a gaskiya yana da wahala. Domin haka yasa cikin Alƙur'ani, misali a suratul Baqara aya ta 189, Allah ya haɗa tsira da kiyayewa, wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku riƙa kiyaye Allah, akwai tsammanin za ku tsira. Ku riƙa kiyayewa, wanda shine ake nufi da at-taharri, mutum ya riƙa kirdado cikin ayyukansa yana kamanta gaskiya, wanda ya zo a ƙarshen suratu Ali Imran. Haka ma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, fa zakara taqwa wa jama'a ma'al birri, wanda Allah ya haɗa at-taqwa da albirri a wurare bakwai a cikin Alqur'ani. At-taqwa da albirru, kamar yadda sayyidina Abubakar ya faɗa, saboda gaskiya ba ta samuwa sai ka kiyaye, shine taharri, shine abin da Alqur'ani yake ce ma wattaqullah, wattaqu, at-taqwa shine kiyayewa din. Ba za ka taba zama mai gaskiya ba sai ka kiyaye. Kiyaye wannan kuma babu ranan bari har sai ka mutu. Don haka yasa ba ka nuna mutum ka ce wani mai gaskiya ne, Allah wannan aikin Allah ne tabaraka wa ta'ala, sai dai mai ƙoƙarin gaskiya kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Shi yasa da'iman idan Allah zai kawo albirru zaka ga ya hada da attaqwa. Shaidan kirki dole sai an hada da kiyaye Allah. A suratul Mujadala, wa tanajaw bil birri wat taqwa wattaqullaha alladhi ilayhi tusharun. A suratul Baqara aya ta 224, wala taj'alu Allaha urbatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu, tabarru wa tattaqu wa tuslihu bayna an-nasi wallahu samii'un 'alim. A suratul Ma'ida aya ta 2, wa ta'awanu 'alal birri Wat taqwa. Albirru da at-taqwa a hade suke. Saboda haka as-sidqu yahdi ila al-birri wal birru yahdi ila al-janna, in ji manzon Allah. Kuma haka alqur'ani ya faɗa, babu bambanci tsakanin maganar Allah da ta manzon shi. Wato Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce gaskiya mataki uku ne, kuma da yawa mutane ba mu san haka ba. Saboda haka yasa idan aka ga mutum yayi kuskure sai a ce kai, ashe wane mayaudari ne, ashe makareci ne, ban sani ba, dan yayi ƙarya sau ɗaya. La, ai gaskiya tana da mataki uku. Gaskiya tana da mataki uku, kuma ta shafi abubuwa kamar guda huɗu. Da farko, gaskiya tana hawa harshenka, wanda ya faɗa cikin Madarijus Salikin, mujallal na 2, shafin 258: as-sidqu fil aqwali. Maganganu da kake kai ta ƙoƙari kana kiyaye gaskiya, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana: la yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk kalmar da take fita, mala'ika na rubuta ta. Wallahi sai an mana hisabi. Saboda haka yasa magana in za ka yi ta, ka auna, ka riƙa kiyaye harshenka. Saboda haka gaskiya tana zuwa ta harshe. Kar mu ɗauka kuma iyakan gaskiya akan ta magana ne, a'a. Ibn Qayyim Jawziya ya ce istiwa'ul lisani ala al-aqwali, ya'ani kastiwa'i sumbulati ala saqiha. Duk da cewar gaskiya bata tsaya akan harshe ba, amma muhimmancin gaskiya akan harshe wato kamar muhimmancin ainihin wato bishiya ne ga ainihin ‘ya'yan itatuwa, domin idan babu tushe babu ‘ya'ya. To haka harshe yake ga ainihin wato mutum ta wajen gaskiyar shi. Duk da cewar gaskiyar bata tsaya akan nan ba, amma kusan duka sauran ayyukan gaskiyar sun ta'allaka ga gaskiyar harshe. Don haka yasa muhimmancin mutum ya tsare harshensa wajen faɗin gaskiya ya tsara saura. Na biyu ya ce fil a'mali, ta ayyukanka, nan ma ana samun gaskiya, ana samun ƙarya. Yaya ake samun ƙarya ta aikin mutum? Ya ce istiwa'ul af'ali ala al-amr wal mutaba'a. Kana iya zama mai gaskiya ta harshe, amma aikinka ya saba wa manzon Allah, saboda ka kai makareci ne. Da a ce harshenka gaskiya ne, la shakka da jikinka ya biyo. Saboda haka aikinka nan ma gaskiya tana hawa kan shi, wanda shine abin da Alkur'ani mana ishara da shi. Da yawa mun ɗauka maganar mutum ita ce gaskiyarsa, ba haka ba ne. Akwai gaskiya na harshe, kuma akwai gaskiya ta mu'amala. Sai ya ce kastiwa in ra'si alal jasadi, shi kuma ta wajen mu'amalarka muhimmancin gaskiya kamar muhimmancin kai ne magangan jiki. Saboda haka idan harshenka na gaskiya amma ayyukanka babu gaskiya, to kamar mutum ne ba shi da kai, wato kamar matacce ne. Sai ya ce wasidqu fil ahwali, sannan gaskiya ta shiga halaye na rayuwarka, wanda shine ya shafi aiki na zuciya a ɓoye, aiki na ɓoye a samu ikhlasi, nan ma gaskiya tana shiga. Wastifragul wus'i wa baslu taqati. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce dole sai an dage harshe ya tabbata akan gaskiya, jikinka ya tabbata akan gaskiya, zuciyarka ta tabbata akan gaskiya. Abu ne mai wuya, dole sai an dage. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo kalmar taharrus sidiq, mutum ƙoƙarin kiyaye gaskiya. Fa bidhalika yakunu al-abdu min ad-din min allazina ja'u bis-sidqi. Idan mutum yana yi to da haka da kaɗan da kaɗan zai tabbata a cikin siffofin bayan Allah da ƙwarai. Wa bi hasabi kamali hadhihi al-umuri fi siddiqiyya. To ba a cewa mutum mai gaskiya sai an auna abubuwa guda uku ɗin nan: da harshensa, da aikinsa, da zuciyarsa. Gwargwadon tabbatansu akan gaskiya, gwargwadon shaidar gaskiya gare ka. Saboda haka Ibn Qayyim Jawziya ya ce don haka yake da sunaye guda uku. Na farko akwai as-sadiqu. Idan aka ce mutum as-sadiqu, shine mataki na farko, wani mai gaskiya ne, shine as-sadiqu, wanda ya zo cikin Alqur'ani.
Idan aka ce mai gaskiya ne a nan, ba wai ana nufin rayuwarsa babu ƙarya ba, a'a, amma hancin jimina ne aikin nasa, illa dai la shakka yana kamantawa, ana samun gaskiya cikin al'amuransa ko da ya kai rabi da rabi, sai sunan shi as-sadiqu. Idan ya ɗara ba, sai a ce mai as-saduqu, shine wanda gaskiyar tafirin jayi cikin ayyukansa, da harshensa, da jikin shi, da zuciyarsa, mafi yawa gaskiya ne, amma akwai ƙaryar ne, sai a ce mai as-saduqu. Wannan ya kai martaban waliyin Allah. So da ka kar ka ɗauka waliyin Allah ba a samun ƙarya cikin al'amuransa, la, amma mafi yawan al'amuransa gaskiya ne, saboda haka yasa ya zama as-saduqu. Idan ya ɗara nan, to ayyukansa gaba ɗaya gaskiya ne, shine sai a ce mai as-siddiqu. Martaban sayyidina Abubakar ke, a harshensa, a jikinsa, a zuciyarsa babu ƙarya. Wannan martaba ce ta waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaba. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa bihasabi kamali hadhihi al-umuri fihi wa qiyamihi biha wa qiyamiha bihi, gwargwadon yadda harshenka ke tsayuwa da gaskiya, jikinka ya tsaye da gaskiya, zuciyarka haka, gwargwadon rabo da kake samu na mai gaskiya a wurin Allah a dai matakai guda uku ɗin nan. ولذلك كان لأبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه ذروة سنام الصديقية. Ibn al-Qayyim ya ce saboda haka yasa sayyidina Abubakar yake toliya na martabar masu gaskiya, yana makura daga cikin masu gaskiya a tarihin dan adam. Wannan yasa kaga ana kiransa as-siddiq. Kuma cikin hikimar Allah, hudubarsa ta farko, ya za a yi mu cimma wannan martaba? Hudubarsa ta farko ita mana ga abin da za ku yi, in ji sayyidina Abubakar, ku samu cimma martaba ta kamala wanda za ku kai matsayi na masu gaskiya a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce sumiya siddiqu ala al-itlaq, banda sayyidina Abubakar duk sahabban manzon Allah babu wanda ake kiransa kai tsaye as-siddiq, babu shi, saboda manzon Allah da kansa ya faɗa mai. Inji Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kare yadda sa gare su. Was-siddiq ablagu min as-saduq. Idan aka ce as-siddiq ya dara as-saduq, was-saduq ablagu min as-sadiqi, as-saduq kuma ya dara as-sadiqi. Fa'ala maratib as-sidqi martabatu as-siddiqiyya. Dan haka mafi ɗaukaka daga cikin martabobi na masu gaskiya ita ce martabar as-siddiq. Wa hiya kamalul inqiyad lirrasul, wato ita ce mutum ya samu kamala ta wajen biyayya ga manzon Allah, ta harshensa, ta jikinsa, ta zuciyarsa, ma'a kamalil ikhlasi lil mursali. Zuciyarsa tana da tsarkaka, tana da ikhlasi ga Allah subhanahu wata'ala da kuma manzonsa da aka turo. Don haka yasa abubuwa guda uku ɗin su ake aunawa, yaya harshen ka yake. Idan mutum aka samu yayi wani abu na rashin gaskiya, ba a cewa wani makaryaci ne, a'a, musulmi ya wuce wannan. Sai dai a gwargwadon matakan nan guda uku. Tana yiwuwa bai kai martaba ta asaduku ba, amma dai ai asadiku ne. A rayuwarsa ba a cewa wani makaryaci, yana dai ƙaryar, amma dai yakan yi gaskiya. Ya idan yakan yi gaskiya, yakan yi ƙarya, kuma musulmi ne, asadiku ne. Wato hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya alkawarin aljanna, kaga matakai guda uku ne: as-sadiqu, as-saduqu, as-siddiqu. Amma da Allah ya alkawarin aljanna, sai alkawarin ma as-sadiqu, banda ma as-saduqu da as-siddiqu, saboda rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine yake faɗa a suratul ahzabi: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati, sai ya ce me? Was-sadiqina was-sadiqati. Ba a kawo as-saduqu da as-siddiqu ba, dan su ne suka fi ɗaukaka, saboda rahamar Allah sai ce mai gaskiyan ma shi ma zai shiga aljanna. Wato shine wanda aikin nasa hanjin jimina ne, akwai ƙaryar akwai gaskiya, amma matuƙar yana da imani to zai shiga aljanna. Babu abin da zai sanya mutum ya cimma wannan martaba, wato ta gaskiya, Sai gaskanta manzon Allah. Shine yasa a suratul Muhammad aya ta 21 Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falau sadaqullaha lakana khairan lahum. Da dai za su gaskanta Allah da ya fi musu alkhairi. Wato wannan shine halu ahlil birri, gaskanta Allah. Ita gaskiya bata tsaya ga ainihin aiki guda ba, ta shafi rayuwarka gaba ɗaya, rayuwarka gaba ɗaya, mu'amalarka ake aunawa gaba ɗaya sai a baka shaidar mai gaskiya. Kaga mu mun ɗauka harshe ne kawai, la. Kuma alqur'ani ya nuna mana suratul baqara aya ta 177, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Ko har da ya ce wa atal mala, kaga aiki na jiki ne, ya ɗauki dukiya ya bayar ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili wasa'ilina wa fir rikabi, nan ma ba a tsaya ba. Wa aqama salata, kaga sallah ma ta shigo, kafin a baka shaidar mai gaskiya sai kana sallah. Wa ata zakata, aka zo fa wal mufuna bi ahdin, masu cika alkawari idza ahadu, was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's. Me Allah ya ce? Ulaika alladhina sadaqu, wadanda su ne masu gaskiya. Ashe kaga gaskiya ba harshe kawai ba ne. Sai ya ce wa ulaika humul muttaqun, kuma waɗannan su ke kiyayewa. Shine abin da manzon Allah ya ce taharrau as-sidqa, masu kiyayewa. Dan in baka kiyayewa ba za ka cimma wannan din ba. Kuma dole sai mutum ya samu tsaftar zuciya kafin aljannar ma za ta samu gare shi. Aljanna ba ta samuwa sai ga masu gaskiya. Wato abin da zai baka misali a kai a nan, wato shine cewar Allah subhanahu wa ta'ala da yake magana game da nasara. Wato duk inda ka kai ga gaskiya a harshenka da mu'amalarka, idan zuciyarka kuma babu gaskiya, to baka ba aljanna. Saboda haka ikhlasi yana da girma. Abinda zai faru wato shine a ranar tashin kiyama, wanda Allah ya ba mu labari a suratul Ma'ida aya ta 116, ya gaya mana duk abin da zai faru Kiristoci da Annabi Isa alaihi salam, Nasara. Wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah? Allah zai tambaya Annabi Isa, ga jama'a nan, kai Isa dan Maryam, kai ne kace mutane su riƙe ni da ni da mahaifiyata ababen bauta a bar Allah, kai kace? Saboda da yawa a yau suna bautan Annabi Isa ne, da yawa bautan Annabi Isa suke, shi suke roƙo, shi suke sujuda, su suke neman ya biya musu buƙata. Kala sai Annabi Isa ya ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, ba zai taɓa yiwuwa in faɗi abin da bani da haƙƙinsa ba. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, in ko na taɓa faɗa ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi, ka san abin da ke raina, ni ko ban san abin da ke ranka ba, wato abin da ke gazacinka ba. Innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin wato abubuwan da suka buya ga bayi. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ni ban gaya musu komai ba sai abin da ka min umarni in faɗa. Abin da kace in faɗa din kuwa shine an ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta ma Allah mahalicci na ni da ku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fi, lokacin ina tare da su na san halin su, na san abin da suka yi. Falamma tawaffaitani, amma da ka amshe ni, kunta anta raqiba alaihim, kai ke lura da su, inji Annabi Isa alaihi salam. Ina da rai na san me suka yi, amma da bani da rai ba kai ka sani. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kai ke shaidar komi. Sai Annabi Isa ya ce in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, in ka musu azaba bayinka ne, baka yi zalunci ba. Wa in taghfir lahum, kuma in ka gafarta musu, fa innaka antal azizul Hakim, ai kai ne mabuwayi ne mai hikima. Kaga Annabi Isa in an musu azaba ba laifi, in an gafarta musu wannan hikimar Allah ce. Me Allah zai ce? Haza yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. A yau rana ce da gaskiya take amfanin wanda ya riƙe ta. Kaga rana ce ta masu gaskiya.
Gaskiyar aqida, ba gaskiyar harshe da mu'amala ba. Me zuciyarka, aqidar da kai riko da ita ta gaske ne ko a'a? Idan ka mutu da gaskiya, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan, radiyallahu anhum wa radu anhu, zalika al-fawz al-azim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله. حديث نجا. حدثنا قبيصة بن عقبة السوائي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الجريري، جريري سنن سعيد بن إياس، عن أبي الورد. Yace ya karɓo hadisin daga Abul Wardi. Abul Wardi sunansa Sumamatu bin Hasnin al-Qushairi. An Lajlaji, wannan mutumin al-Lajlaju sahabi ne, kuma sunansa kenan al-Lajlajul Amiri. Allah ya kare yadda sa gare shi. Yana daga cikin sahabbai waɗanda suka koma zama a Damascus a bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato hadisin al-Lajlaju shi ya ruwaito daga wani sahabi, shine Mu'adh bin Jabal.
Kaga hadisin sahabi daga sahabi, saboda Mu'az bin Jabal yana cikin fitattun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zamanto wasu sahabbai suka yi karatu wajen wasu sahabbai, don sahabban daraja su ba ɗaya bace. To shi Lajlaj al-Amiri, ana kiransa al-Lajlaj al-Amiri, ya karbo an Mu'az, ya karbo hadisin daga Mu'az bin Jabal. Ba a kira bin Jabal ba, an ce Mu'az. Wannan ɗabi'ar al-Imam Bukhari ne, saboda in aka ce Mu'azu ba a hada da sunan kowa ba, ka san babban Mu'azu ne, shine Mu'azu bin Jabal. Qala Mu'azu bin Jabal ya ba da labari, ya ce marra Nabi sallallahu alaihi wasallam ala rajulin, manzo Allah ya wuce wani mutum, yaqul, wato wani musulmi yana addu'a, Allahumma inni as'aluka tamaman ni'mati, ya Allah ina roƙonka cikakkiyar ni'ima, wato ka bani cikakkiyar ni'ima. Kala sai manzo Allah ya ce hal tadri ma tamamun ni'mati, ko ka san menene cikakkiyar ni'ima? Wato wannan ya nuna idan kana addu'a kai ƙoƙarin sanin me kake faɗa, me kake roƙon Allah, ko ka san menene cikakkiyar ni'ima. Amma hadisin da yanda ya taho a Sunan Tirmizi, yana kitabu da'awat, al-Imam Tirmizi ya kawo hadisin nan. A riwaya ta al-Imam Tirmizi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mar tambaya, ya ce ayyu shay'in tamamun ni'ma, menene cikon ni'ima ɗin nan da kake roƙon Allah, menene wannan? Kala sai ya ce da'awtu da'watun da'awtu biha arju biha alkhair, addu'a ce da nake yi ina fatan samun alkhairi akai. Wato ba wai akwai abu guda ne da yake nufi da cikon ni'ima ba, wato shi yana nufin wato duka alkhairi Allah ya bashi shi, saboda haka yake roƙon cikakkiyar ni'ima. Allah ka ban cikakkiyar ni'ima, duk wata ni'ima da ake ba mu bawa Allah ka bani. Ya ga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya tambaye shi me cikakkiyar ni'ima, sai ya ce ga abin da nake nufi, wato alkhairi nake fatan Allah ya bani. Kada sai manzo Allah ya ce tamamun ni'imati dukhulul janna, ai cikon ni'ima shine shiga aljanna, inji manzon Allah. Wal fawzu minan nar, da kuma kuɓuta daga wuta. Inda ana neman wato cikon ni'ima, to wannan ne. Mai ni'ima ta samu idan aka ce mutum ya shiga aljanna, ya kuɓuta daga wuta. Wa man zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faza. Babban rabo shine ga wanda ya tsira a ranar tashin kiyama. Saboda ita rayuwa da kake gani a yau, kana ganin kamar gobe ma haka ne, yanda ka ga yau ba haka ba ne. Ko baka san ma yawan kwanakin da Allah ya ɗiba maka ba. Saboda ka duk daɗin da Allah ya baka komi daɗewa zai ƙare, ko bai ƙare ba za ka ƙare. So magana ta ƙare. Kuma ire-iren wannan ni'imar Allah ya ba mu dubun dubata ko ma miliyoyi kafin kai. Amma a ce ka mutu da imani ka shiga aljanna, wannan shi da cikakken ni'ima, ba ni'ima ta duniya kawai ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan bai masa, bai hana shi ba. Kaga addu'a sa babu laifi kenan. Wanda wannan ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi la'akari hatta ta addu'o'in sahabbai, idan akwai gyara ya musu gyara. Addu'a ce yayi yake daga murya yana faɗa, manzon Allah ya mar tambaya ya ba da amsa ya ce to cikon ni'ima shine ka shiga aljanna ka tsira daga wuta. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mar ishara? Ka kulla niyyarka ta wajen addu'an, domin idan ba wannan bace niyyarka baka samun aljanna ta dalilin addu'a din. Saboda haka idan ma kana roƙon Allah ya baka cikakkiyar ni'ima a zuciyarka, ka sanya hadda aljanna, ka sanya aljanna ciki. Mu'azu ya ce summa marra ala rajulin, sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wani mutum, yaqul, shi kuma yana cewa Allahumma inni as'aluka sabra, ya Allah ina roƙonka ka ban haƙuri. Sai manzo Allah ya tsaya sai ya ce kai, qad sa'alta rabbaka al-bala'a, ka san abin da ka roki Allah kuwa? Ka roki Allah bala'i ne ba. Haka ne ma. Ce Allah ka ban haƙuri, to haƙuri zai zo ne ba bala'i? Tunda kana roƙon Allah haƙuri, ai bala'i zai fara zuwa, sannan haƙuri ya zo. Yace to kai ka san ko abin da ka roki Allah bala'i ba ka roƙa. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce fasahul afiya, to maza ka roƙe shi lafiya ya kuɓutar da kai. Wato abin nufi a nan, kamar da malamai suke cewa, wanda ya zo cikin sharhin Sunan Tirmizi, tunda hadisin yana Sunan Tirmizi, yana Kitabu Da'awat, yana Al-Musnad al-Imam Ahmad. Wannan hadisin sharhin Sunan Tirmizi, juz'i na 9, shafin 361, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mar gyara, ya ce ka daina roƙon Allah haƙuri, ka roƙe shi mai al'afiya, ka roƙi Allah lafiya, ka daina roƙonsa haƙuri. Fa innaha awsa'u, saboda in ka roƙi Allah al'afiya, ka roƙi Allah ya baka lafiya, bi ma'ana ya kuɓutar da kai. Wannan kalma ta al'afiya faɗinta ya hada hadda haƙuri. Allah ka bani lafiya, to lafiyan nan kuɓuta ne daga duk abin da rai bai so. Kaga kenan bala'in ma ba zai zo ba, kuma haƙuri zai samu. Wannan kalmar kurun manzon Allah sai da ya gyara akai, ce ka roki Allah al'afiya, al'afiya, roƙon Allah wannan kalmar, wato kalmar ta fi faɗi akan ka roki Allah haƙuri, domin wa kullu ahadin la yaqdiru an yasbira ala al-bala'i, babu mutumin da ke iya haƙuri akan bala'i. Babu wanda ke haƙuri. Wa mahallu hada inna ma huwa qabla wuqu'il bala. Amma malamai suna cewa ba wai annabi ya hana shi addu'a Allah ya ba da haƙuri ba ne, a'a, akwai lokacin da ake roƙon Allah haƙuri. Yaushe ne? Yaushe ne ana roƙon Allah haƙuri? In bala'i ya riga ya zo. Idan bala'i ya zo, to sai a roƙi Allah haƙuri. Amma idan bala'i bai zo ba, kar ka roƙi Allah haƙuri, ka roƙi Allah al'afiya. In ka roƙi Allah haƙuri, kana jawo bala'i ne, saboda haƙuri bai zuwa sai a bayan bala'i. Misali, ana a Suratul Baqara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin Banu Isra'il lokacin da suka tafi yaƙi, wanda suna cewa rabbana afrigh alaina sabran, ya Allah ka kwarara mana haƙuri. Ai sun riga sun tafi yaƙi ne, saboda haka bala'i ya riga ya zo, sai ka ce Allah ka ba mu haƙuri. Idan bala'i ya sauka, misali an ma mutuwa, ko ka samu wani tsautsayi, ko rashin lafiya da sauransu, bala'in ya riga ya zo, sai ka ce Allah ka ban haƙuri. Wannan babu laifi ka roƙi Allah. Wato roƙon haƙuri yana da mahalli, amma idan bala'i bai sauka ba, to kar ka roƙi Allah haƙuri, ka roƙe shi al'afiya, don al'afiya ta fi komi. Mu'azu ya ce wa marra ala rajulin, sai manzon Allah ya wuce wani mutum kuma, ya kula yana cewa ya zal jalali wal ikram, ya mai ɗaukaka da yawan karimci karimci. Sai manzon Allah ya ce sal, roƙa kawai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kaga wannan kalmar tana cikin wato kalmomi na yabon Allah waɗanda ake tawassuli da su a samu ijaba nan take. Ya zal jalali wal ikram, sai manzo Allah yake sal, roƙa roƙa, wato ka gama komi, ka roƙa kawai, Allah zai baka. A riwaya ta al-Imam Tirmidhi, manzo Allah yake qadistujiba laka fasal, an amsa maka tunda kace ya zal jalali wal ikram, abin da ya rage faɗi buƙatar. Manzo Allah ya gaya mishi haka. Hadisin yana Sunan Tirmidhi, yana Musnad al-Imam Ahmad. Wato wannan yake nuna mana cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mutane kuma ya musu gyara hatta ta kalmominsu, hatta ta kalmomi da mutane ke furtawa, manzo Allah sai da ya musu gyara ta wajen addu'a. Wanda shi ke nuna mana muhimmancin mu karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato wannan yayi mana ishara da cewar ba daidai ba ne ka roki Allah bala'i, ba daidai ba ne. Abinda ake so ka riƙa roƙon Allah al'afiya. Wato akwai wani abin mamaki da ya auku a tarihi wanda mai sharhin Al'adabul Mufrad ya kawo, yana sharhu Sahih Adab, yana juzu'i na huɗu na biyu, shafin 402, game da al-Imam Suhnun, wato wanda yana cikin manyan masana da aka yi a tarihi. Sai ya zama shi da kansa ya ba da labari, yana cewa fa laysa li fi siwaka hazzun fa kaifa ma shi'ta faktabirni. Wato abin da yake ce ma Allah, ya Allah, babu mai rabo game da ni in ba kai ba, komi nawa naka ne, saboda ka ni ba ni zabi, ba ni da zabi.
Duk abin da ka ga dama ka jarabe ni. Wato saboda ƙarfin imani. Wato duk jarabawar da kai min ni naka ne. A shi Allah yana so ka roƙe shi a lafiya. A yana da tanadin bala'i iri-iri. Ka ce ya jarabe ka da abin da ya ga dama. Shi malamin da kansa ya faɗa ya ce shi kenan sai Allah ya kame mar fitsari, ya kasa yin fitsari. Yayyai abu ya gagara. Saboda in an wuce da shi ya ga yara sai ya ce musu ud'u li ammikum al-kazzab, ku roƙa wa babban ku makarecin nan Allah ya yafe mar. Wato babban su yayi kuskure, yayi ƙarya, wato ashe akwai jarabawa da babban ba zai iya jure ta ba. Ya za ka roƙi Allah bala'i? Shine hadisi na gaba. حدثنا فروة بن أبي المغرائي، فروة بن أبي المغراء معدي كرب الكندي قال حدثنا عبيدة بن حميد الكوفي عن يزيد بن أبي زياد الهاشمي عن عبد الله بن الحارث. عبد الله بن الحارث دم بفن manzon Allah, kamar yadda kaji ana cewa Abdullah bin Abbas, ai akwai babban annabi da ake kira al-Haris, saboda bafannin manzon Allah suna da yawa. To Abdullah bin al-Haris da Abdullah bin Abbas duk ƴaƴan bafanni ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya rawaito hadisin nan daga Al-Abbas bin Abdul Muttalib, babban annabi sallallahu alaihi wasallam. Babban annabi Al-Abbas wanda ya musulunta ya ce qultu, ni ne nace ya Rasulullah, allimni shay'an as'alullah bihi, ka koya min wani abu da zan roki Allah, koya min wata addu'a da zan riƙa roƙon Allah subhanahu wata'ala da ita. Mukan yawaita ba da misali da wannan, a ce babban annabi ya ce annabi koya min addu'a. Kaga ya nuna duk wata addu'a in dai ba ta manzon Allah ba ce, darajarta na kasashiya ce. Ka koya min addu'a da zan riƙa roƙon Allah. Fa qala, sai manzon Allah ya ce ya Abbas, sallallahu al'afiya, ya kai Abbas, ka roki Allah ya kuɓutar da kai, wato ka roki Allah assalama, shine kuɓuta daga dukkan wata fitina. Summa makastu salasan, sai na jira bayan kwana uku, inji Abbas da kansa. A wata riwaya ya ce fa makastu ayyaman summa ji'tu, sai da aka samu wasu kwanaki sai ya sake dawowa. Summa ji'tu, sai na sake dawowa na ce ma annabi, fa qultu allimni shay'an as'alu Allah bihi ya rasulullah, ka koya min wani abu da zan riƙa roƙon Allah da shi. Fa qala, sai manzo Allah ya ce ya Abbas, ya amma rasulillah. Kaga manzo Allah ya gane, domin shi ya ɗauka za a koya mara wata addu'a daban, musamman tun da shi babban annabi ne, yana son addu'a na musamman, yana buƙatar a ce akwai wani ilimi da za a ware, wannan ilimi na kusa ne, ba dai manzon Allah ba. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ka sani shi ya koya wa matansa da ƴaƴansa da kowa, saboda saƙo ne zuwa ga duniya baki ɗayanta. Babu wani ilimi da manzon Allah ya ɓoye don iyalansa. Abbas ya roƙi addu'a, manzon Allah ya koya mishi, amma bayan kwana uku sai dawo. Shi ya za a ce al'afiya kawai, kowa yana roƙon Allah. Shine da ya zo ya tambayi manzon Allah, sai manzon Allah ya ce ya Abbas, sai ce ya amma rasulillah. Wato kamar na san fa me kake nufi, na sani ba kana nufin ni kai babbana ne. Shine ya ce ya babban manzon Allah, sai sake maimaitawa salillah al'afiyata fi dunya wal akhirah, ka roki Allah al'afiya a nan duniya da lahira. Wato ka roki Allah kuɓuta daga dukkan wani abin ki a nan duniya da kuma lahira. Hadisin yana sunan Tirmidhi, hadisin ya inganta, yana silsilatu sahiha hadisi na 1523. Kuma mun karanta hadisin Anas a baya can, shine hadisin 637 a littafin nan. Mun karanta hadisin Anas wanda ya ba da labari amma bai kira sunan mutumin ba. Ya ce wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, wace addu'a ce ta falala? Manzon Allah ya gaya masa ka roki Allah al'afiya, Allah ya baka lafiya. Shi ma haka ya sake dawowa, sai manzon Allah ya ce fa iza u'tita al'afiyata fi dunya wal akhirah faqad aflahta. Ai idan aka baka lafiya a duniya, aka baka lafiya a lahira, to ai ka tsira.
Sai babi na 302, man kariha du'a bil bala'i, wato babi da ke kyamar bayani akan wato an kyamaci addu'a mutum ya roki Allah bala'i ya sauka gare shi. Wannan ba sunnar Manzon Allah bace. حدثنا أحمد بن يونس التميمي قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن حميد بن الطويل عن أنس، حديث أنس بن مالك قال قال رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم، wani mutum ne ya yi addu'a kusa da annabi, in ji Anas bin Malik. Shi kuma addu'an da ya yi shi ne, Allahumma la tu'tini lam tu'tini malan fa atasaddaqa bihi. Ya Allah, baka ban dukiya ba bare in bayar sadaka. Shi addu'an da mutum yake kenan. Allah, baka ban dukiya ba bare in bayar sadaka in samu lada. Fabtalini bi bala'in, don haka ina roƙonka ka jarabce ni da bala'i, yakunu wanda zai kasance, aw qala ko ya ce fihi ajrun, wanda zan samu lada akai. Fa qala, sai manzo Allah ya ce subhanallah. Addu'an ta yi muni. Manzo Allah ya ce subhanallah, la tutiquhu, ba za ka iya ba. Bala'in Allah yana da yawa. Wato tunda Allah bai bashi kuɗi ba zai riƙa sadaka ya tara lada, to a zabgamar bala'i, kaga in yayi haƙuri a lahira ya samu lada. Sai manzo Allah ya ce ba za ka iya jure bala'in ba. Sai manzo Allah ya ce ala kunta, me zai hana ka ce Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kaga sai manzo Allah ya nuna mar addu'an da tafi. Me zai hana ka ce Allah ka ba mu mai kyau a duniya kuma ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta? In ka faɗa haka shikenan. Hadisin yana sahihu sunan Abi Dawud, hadisi na 359. Hadisi na gaba shi ma na Anas ne. حدثنا أحمد بن يونس التميمي قال حدثنا زهير بن معاوية الجعفي قال حدثنا حميد الطويل، هل يزيد حديث حميد الطويل عن أنس قال دخل أنس يتي يا شيغا، قلت لحميد، wato sai Zuhairu bin Muawiya wanda ya karbo hadisin daga Humayd bin Tawil, lokacin da Humayd yake ba da labari ya ce ya shiga sai ya katse, ya ce annabi, annabi kake nufi? Kala sai ya ce na'am eh. Ya fara magana ne wato akan annabi sallallahu alaihi wasallam da kala ala rajuli. Ka san akwai ɗalibi mai garaje, mai garajen tambaya, amma malamai suna haƙuri da irin shi. Wato a bisa ka'ida idan kana karatu wajen mutum ka yi shiru har ya gama, amma akwai mutumin da kana faɗa ba ka rufe baki ba zai fara faɗa, to da wuya ya samu fahimta da wuri. Ko kana faɗa ba ka gama ba ya datse ya ma tambaya. To amma duk dai malamai na haƙuri da su. Shi wannan Humayd bin Tawil tabi'i ne, yake ba da labarin hadisin Anas, ya fara magana kenan da kala sai ya ce wa kake nufi da kala? Annabi. Kaga ya datse shi nan da nan. Ai da kai haƙuri an je ƙarshe zaka ji waye ya shiga. To amma duk da haka sai ya haƙuri. Amma duk da haka su malamai suna ba mu saboda me? Saboda in kana koyarwa kai ma kai koyi da tabi'ai. Idan an samu mai irin wannan garaje kai haƙuri da shi. Allah ka samu iya. Yace da kala qultu, sai nace qultu li Humayd, sai nace ma Humayd annabi kake nufi? Kala sai ya ce na'am annabi fa. Sai sake cewa da kala ala rajuli, wata rana annabi ya shiga wajen wani mutum, qad jahida min al-marad, ya yi rauni saboda rashin lafiya. Jahida ya yi rauni. Kun ga annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tafi ya gaida marasa lafiya. Fa ka'annahu farhun mantufun, kamar ɗan tsako ne wanda ya zubar da gashinsa. Domin idan ka dubi ɗan tsako na tsuntsu lokacin da aka haife shi, za ga shi na da rauni, kai ka ɗauka ba zai rayu ba. Wato shine Anas yake ba da misalin mutumin, ba wai girmansa ne ya zama kamar na ɗan tsako ba, a'a halin da yake ciki kamar halin da ɗan tsako yake idan an haife shi.
Kai za ka ɗauka ɗan tsako ba zai girma ba. To haka in ka ga wannan mara lafiyar ya lalace, kai ka ɗauka kafin a fita ma zai mutu. Idan aka ce farkun, ana nufin ɗan tsako, shine ƙaramin tsuntsu, yaron tsuntsu. Mantufun bi ma'ana nutifa sha'ruhu, wato kamar gashinsa ya riga ya zube. Amma da larabci akan yi amfani da alfarahu ga dukkan yaron halitta, ko da ɗan dabba ne, inda ya ƙarami ne ana kiran shi alfarah. Illa dai al'aslu fihi ya shafi tsuntsaye ne, ɗan tsuntsu shi ake kiransa alfarah. Qala, sai manzon Allah ya ce mutumin, ud'u Allah bi shay'in, ka roki Allah wani abu, aw salhu, ka kira Allah ya baka wani abu ko ka roke shi, wato ka yi addu'a. Wanda a dalilin haka yasa malamai ke cewa mara lafiya idan ya yi addu'a Allah yana karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ya tarar da mutumin a wannan yanayi, ya ce ka roƙi Allah. Faja'ala yaqul, sai mutumin yana cewa Allahumma ma anta mu'azzibi fi bihi fil akhirah, ya Allah duk azabar da zaka min a lahira, fa ajilhu fi dunya, ka gaggauta min a duniya. Ka ci shi kuma addu'an da yake, addu'a da za azabar da za a masa a lahira a gaggauta a masa a duniya. Kala, sai manzo Allah ya ce subhanallah, la tastati'u, ba za ka iya ba. Kau kala, ko kuma manzo Allah ya ce la tastati'u, ba za ku iya ba. Ba shi kadai ba ma. Ala qulta, me zai hana ka ce Allahumma atina fid dunya hasana, Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, wa fil akhirati hasanatan, kuma ka ba mu kyakkyawa a lahira, wa qina azaban nar, kuma ka tsare mu daga azabar wuta. Wa da'a lahu, kuma annabi sai ya masa addu'a, fa shafahu Allah azza wa jalla, sai Allah ya warkar da shi. Kai ka ɗauka ba zai rayu ba, amma gashi da annabi ya addu'a Allah ya tada shi. Wannan hadisin yana sahihu Muslim, yana babu karahiyati du'a bi ta'jil al-uquba fi dunya, amma akwai bambancin lafazi. Anas ya ce inna rasulullahi ada rajulan min al-muslimin, manzon Allah ya tafi gaida wani mutum daga cikin musulmai ba shi da lafiya. Qad khafata, Anas ya ce mutumin ya riga ya zube, ya rame. Fasara misla al-farqi, sai ya zama kamar dan tsako, kamar dan tsuntsu. Fa qala lahu rasulullah, sai manzo Allah ya mishi tambaya, hal kunta tad'u bi shay'in, ko dai kana roƙon Allah, kana kiran Allah ya maka wani abu ne, aw tas'aluhu iyyahu, ko kana roƙon sa? Wato annabi sai ya tambaya, anya ko akwai addu'ar da kake a dalilin addu'ar nan ne kake kai ka wahala? Kada sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa, kuntu aqulu, akwai addu'ar da nake ina cewa Allahumma ma kunta mu'aqibi bihi fil akhirah, ya Allah ukubar da zaka min a lahira, fa'ajjilhu li fi dunya, ka gaggauta min a nan duniya. Kaga wannan shi yasa mutumin ya samu wahala a wajen jinyarsa. Fa qala rasulullahi, sai manzon Allah ya ce subhanallahi, la tutiqu, ba za ka iya ba, ko ya ce la tastati'u. Afala qulta, me zai hana ka ce Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar? Fada'a lahu fashafahu, sai annabi ya masa addu'a, sai Allah ya warkar da shi. Wato hadisin yana sahihu Muslim, sun Tirmizi, yana kitabu da'awati, babu ma ja'a fi aqdi tasbih bil yadi. Mu karanta hadisi guda, shine babi na 303, man ta'awwaza min jahdil bala, babi akan mutumin da ya nemi tsarin Allah game da wahalar bala'i. Wannan hadisi mun karanta shi, akwai babi da al-Imam Bukhari ya kawo a baya, shine babi na 206 a littafin nan, babin shamatatil a'da'i. Sai gashi nan ya kawo man ta'awwaza min jahdil bala'i, duk hadisi ɗaya ne. Wannan yana daga tsarin al-Imam Bukhari, hadisi guda yakan kawo shi a babuka da yawa, duk babin da ya dace da wannan hadisin zai iya sake dawowa da shi. Saboda haka zaka ga mun karanta hadisi a baya kuma a sake dawowa da shi, saboda ya dace da wannan babin. حدثنا عمر بن حفص النخعي قال حدثنا أبي. عمر بن حفص يتي بابنسا يا كرنت دسو، هذا شيني حفص بن غياث. قال حدثنا الأعمش سليمان بن مهران الأسدي قال حدثني مجاهد، يتي الإمام مجاهد Ya karanta da shi wannan hadisi ana Abdullah bin Amr, hadisin Abdullah bin Amr kala, Abdullah bin Amr ya ce yaqulu ar-rajul, mutum yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala, ya Allah ina neman tsarinka game da tirjewar bala'i, tirjewar bala'i. Summa yaskutu, sai yayi shiru. Fa idza qala zalika, idan mutum iyakar addu'an da zai yi kenan, fala yaqulu, sai ya ƙara da illa bala, illa bala'un fihi ala'un, sai dai bala'in da ya zama, illa bala'un fihi ala'un, sai dai bala'in da ya zama cikin sa akwai ɗaukaka gare ni. Wato idan mutum ya ƙara da wannan, domin akwai bala'i da Allah ke jarabtan bawa, amma kuma bawa yana samun ɗaukaka a bayan shi. Allah ya jarabci bayi da dama da irin wannan kuma sun samu ɗaukaka, tun daga manzanninsa har zuwa ga waliyan Allah. Amma mafi kyau shine kar ka tsaya a haka, tunda addu'ar tana da tsawo. Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala'i wa daraki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatatil a'da'i. Ka karasa. حدثنا محمد بن سلام البيكندي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن سمي المدني عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة. Wannan hadisi mun karanta a baya. Anna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kana yata'awwadu min jahdi al-bala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsarin Allah game da wato turjewar bala'i, dagewar bala'i, tsanantar bala'i, shine jahdil bala'i. Bala'i ya sauka ga mutum ya ƙi gushewa, ne shi ake nufi da jahdil bala'i. Wa daraki shaqa'i, da kuma riskan wahala, riskan wahala. Addarku shine al-lihaku, al-wusul ila shay'i, wato kada in cimma wahala, saboda baka san hanyar da zaka bi ka cimma wahala ba. Kullum muna tafiya ne wato akan gaibi. Dan adam bai san wace hanya ce zai bi a dalilin bin wannan hanya ya samu tsautsayi, bai sani ba ai ko. Baka san kuma irin abincin da zaka ci a dalilin wannan abinci ka samu da wata cuta ba. Wannan shine darku shaqa'i, riskan wahala. Riskan wahala shine haɗuwa da wahala. Ka riƙa neman tsarin Allah ya kare ka a hanyar da kake tafiya, kar ka riski wahala. Abincin da kake ci, kar ka riski wahala. Mu'amalarka, kar ka riski wahala, domin baka san abin da zaka aikata wahala ta biyo baya ba, sai daga baya a riƙa nadama. Garkuwa ita ce wannan addu'a. Idan mutum yana wannan addu'a, to Allah zai tsare shi, zaka samu kariyar Allah subhanahu wataala duk inda ka sa gaba. Allah zai tsare ka, ba za ka riski wahala ba ko da tafiya ce. Don haka yasa addu'an tana da muhimmancin gasken gaske. Malaman hadisi sun yi magana akai. Wannan addu'a bai ma kamata musulmi ya bata ba. Allahumma inni a'udhu bika min jahdi al-bala'i wa daraki ash-shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatati al-a'da. Addu'an tana da muhimmanci. In ka dubi sharh Riyadus Salihin na Ibn al-Uthaymin, juz'i na farko shafin 168, yayi magana akan hadisin nan, ya ce darku shaqa'i min an yudrikaka shaqa, tana yiwa wahalar ta same ka, wa shaqa'u biddu sa'ada. Idan an ce wahala, wato sabanin abin da rai yake so. Wa sa'adatu sababu hal amal salih, abin da ke sa mutum ya samu jin daɗin rayuwa shine aikin ƙwarai. Wa shaqa'u sababuhu al-amal sayyi, abin da ke sa mutum ya cimma wahala mummunan aiki. Fa idza sta'afta billahi min darki shaqa, idan ka nemi tsarin Allah game da riskan wahala, fa hadha yatadammanu du'a bi Allah ta'amala amal al-ashqiya. Wannan ya nuna cewar kana neman tsarin Allah kada ma kai aikin shaqiyai waɗanda fushin Allah ke aukan musu. Saboda haka ba za ma ka bi tafarkin da wahalar za ta same ka ba. Sai ya ce washe matatil a'da'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah game da tirjewar bala'i da riskar wahala, wa shamatatil a'da'i, da kuma murnar makiya, farin cikin makiya.
Al-Imam Nawawi sharhin hadisin ya ce shamatatul a'da'i farahuhum bi baliyatin tanzilu bil mu'adi. Makiya suna murna in bala'i ya saukan maka, wanda bai son ka yana son wani abu mara kyau ya same ka, da ya ji labari bala'i ya same ka sai ya ta jin daɗi. Shine annabi yake neman tsarin Allah kada ma a samu lokacin da makiyansa za su yi murna da wani abu da ya faru da shi. Mai mun karanta hadisin 441 a baya, hadisin da ke ɗauke da wannan addu'a din. Ibn Usaymin ya ce su'ul qada, akwai a ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa su'il qada'i ko kana ya ta'awwazu min jahdil bala. Abu Hurairah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman tsarin Allah game da tirjewar bala'i wa daraki shaqa'i, da haɗuwa da wahala. Haɗuwa da wahala shine daraki shaqa'i, wa shamatatil a'da'i, da murnar makiya, wa su'il qada'i, da munin sakamakon hukuncin Allah. Karka ce da munin hukunci, hukuncin Allah babu mummuna, amma idan Allah ya hukunci, sakamakon hukuncin yana haifar da wani abu mai muni. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci alkhairi, ya tsara alkhairi da sharri, zuba su yayi ka ɗauka, wanda ka zaɓa shine naka. To kaga hukuncin da Allah ya yi babu sharri, amma sakamakon hukuncin zaka iya faɗawa ga sharri. Su ba a dangana sharri ga Allah kai tsaye, wanda ita ce aqidar Ahlus sunna. Ba a dangana sharri ga Allah subhanahu wata'ala. Da aka ce annabi yana neman tsarin Allah game da munin hukunci, munin sakamakon hukuncin Allah subhanahu wata'ala, wato sakamako na kaddara, ya ce akwai fasara biyu. Na ɗaya, an aqdi qada'an sayyi'an, wal ma'na Thani anna Allah yaqdi 'ala al-insani qada'an yasu'uhu. Wato su'ul qada'i, mummunan hukunci a nan yana iya shafar mutum shi kansa. Wato tana yiwuwa ka hukunta wani abu baka san cewa ƙarshen abin zai zama sharri gare ka ba. Sau da yawa yana faruwa da mutane, za ka hukunta abu sai ka hukunta shi sharri ya fito. To kana neman tsarin Allah kada ka yi wani hukunci wanda ƙarshensa sharri ne zai biyo baya. To tana yiwuwa kuma a nan su'ul qada'i yana komawa ne ga hukuncin Allah subhanahu wata'ala, saboda Allah yakan hukunta abubuwa waɗanda kuma mutane ba su son su. Wato Allah yana hukunci wanda hukuncin yana iya samar da wani abu mara kyau gare ka. Wal qada'u ya'ni al-hukm, fal insanu rubbama yahkum bil hawa wa yata'ajjalu al-umur wa la yata'adda wa yattari. Tana yiwuwa kai din kanka kai ne za ka yi hukunci wanda sakamakon hukuncin ya zama bayi da kyau. Kana neman tsarin Allah kai. Kazalika al-qada'u min Allah, haka nan kuma hukuncin Allah in an danganta fassara da biyu kenan. Fassara ta biyu, kana neman tsari game da mummunan sakamako da ke tabbata a dalilin kaddara da Allah subhanahu wata'ala yayi. Fa yasta'izu billahi azza wa jalla min su'il qada, saboda haka mutum yana neman tsarin Allah akan haka. Ibn Hajar shi ma ya faɗi haka a cikin Fathul Bari, juz'i na 11, shafin 146. Fa inna kulla amrin yukrahu yulahaqu fihi jihatun mabda'i wa huwa su'ul qada, wa jihatul ma'adi wa huwa daraku shaqa. Sai ce wannan addu'ar ma ta shafi rayuwarka ta duniya kuma ta shafi lahira, domin ka tsare duk wani abu mara kyau wanda zai iya shafanka ta sashin kaddara, wannan addu'an tana tsare maka shi. Idan Allah ya riga ya kaddara, to ka tsai da abin, ka yi addu'a Allah ya dakatar da abu mara kyau kare iso gare ka. Wanda malaman suna sun ce mana la shakka addu'a tana tasiri ma kaddara, saboda wannan addu'ar ma cewa min su'il qada, duk wanda ya addu'a Allah yana mar kariya, yana bashi tsaro game da abin da an riga an kaddara shi. Sannan kuma ka roki Allah subhanahu wataala abin da zai iya zama sharri gare ka a lahira. Abin da zai zama sharri gare ka a lahira shine daraku shiqa, daraku shaqa'i, kar ka cimma wahala a rayuwarka ta duniya ko a lahira. So kaga addu'ar ta shafi ka nemi tsari game da farkonka, ka nemi tsari game da ƙarshenka.
Li'anna shaqa al-akhirati huwa shaqa'ul haqiqi. Wahala ta lahira ita ce wahala ta haƙiƙa. Wa jihatul ma'ashi huwa jihatul bala'i. A nan duniya fa ka ce Allah ya kare ka daga tirjewar bala'i. Kaga addu'an ta shafi Allah ya tsare ka daga abu mara kyau ta sashin kaddara da yayi. Allah ya tsare ka daga wahala ta rayuwar duniya. Allah ya tsare ka daga makoma mara kyau a lahira. Duk wannan addu'an ta shafi haka. Sannan kuma gashi kana neman tsarin Allah game da murnar makiya. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana kitabu da'awat, babu ta'awuz min jahdil bala, yana Sahihu Muslim, kitabu zikri wa du'a, babun fi ta'awuz min su'il qada'i wa daraki shaqa, yana al-Musnad al-Imam Ahmad, Sunan an-Nasa'i, yani kitabul isti'aza, babul isti'azati min su'il qada. Dukkan su sun ruwaito hadisin daga Sufyan kamar yadda hadisin ya taho nan, Sufyan bin Uyayna, wanda mun karanta a baya. Sufyan bin Uyayna ya ce asali addu'ar dai abu uku ne annabi yake neman tsarin Allah, amma shi ya ƙara guda, ya manta wanne ne. Amma hakika dukkan su sun tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada abin da muka faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.